Ina maza, ina mata, wai ina masu cewa su suna son a mallaka, suna son a yi musu mallaka ta mutu ka raba. Ina mata iyayen mallaka, ina maza iyayen mallakar mata, ina samari iyayen mallakan 'yan mata. To wannan fa aiki ɗungurungum ne, in ka ji ana ɗungurungum wannan ɓangaren zazzafar mashahuriyar mallaka nan take a cikin sauƙi. In dai mallaka ce ka mallaki mutum da zuciyarsa, ka san akwai masu yin mallaka su mallaki iya ruhi kawai banda zuciya, amma wannan mallaka ce da ruhi da zuciya da duk abin da mutum ya tara a duniya. Mutum zai so ka fiye da yanda yake son kansa, mutum zai ƙaunace ka fiye da yanda yake ƙaunar kansa, mutum zai kula da kai fiye da yanda yake kula da kanshi, mutum ne zai yi komai fiye da yanda yake a kanshi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, masu kira mu suke suna tura mana saƙonni ta suna muna wasu ƙarin bayani, wanda suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani, mutane wanda suke saka mu ayyuka suke mana fatan alkhairi. To insha Allah rabbi, kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka, wato Ɗan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan, da Allah ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi share domin 'yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya su amfana baki ɗaya. To insha Allah rabbi, yau muna ɗauke da zazzafar mallaka mujarraban nan take a cikin sauƙi. Wannan mallaka ce mai zafi, mai gigita mutum nan take a cikin sauƙi. Masha Allah, muna godiya sosai daga wannan shafi na mai albarka Ɗan Malam.